Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana dalilan da suka sanya shi ƙin sanya hannu akan sabuwar dokar zaɓen ƙasar nan wacce majalisa ta amince da ita, da suka hada da matsalar tsaro da kuma tsadar gudanar da tarurrukan jam'iyyun siyasa. Shugaban ya bayyana haka ne a wasiƙar da ya rubuta wa shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan bayan cikar wa'adin kwanaki 30 da gabatar masa da dokar. Buhari ya ce halin da ake ciki a yanzu a ƙasar nan ba zai ba shi damar sanya hannu akan dokar ba saboda tsadar gudanar da zaɓen fidda gwani wanda ake kira da ƙato bayan ƙato, da majalisar tsaro, wato da matsalar tsaro, da kuma take haƙƙin jama'a, da kuma hana ƙananan jam'iyyu 'yancin da suke da shi. Shugaban ya ce ya samu gamsassun shawarwari daga ma'aikatun gwamnati da kuma wasu hukumomin ƙasar nan wanda ya yi nazari a kansu kafin yanke hukunci akan ƙin sanya hannu akan dokar, lura da duba da halin da ƙasar nan ke ciki a yau. Buhari ya ce abin da ya fi dacewa shine a bar kowace jam'iyya ta zaɓar wa kanta abin da take so wajen tsayar da 'yan takararta. A ranar 19 ga watan Nuwamba ne majalisar dokoki ta miƙa shugaba Buhari sabuwar dokar zaɓen wacce ta kwashe kwanaki 30 ba tare da rattaba hannu a kanta ba. A nan kuma ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya wacce ake wa lakabi da ACF ta zargi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da koya wa gwamnonin arewacin ƙasar nan nuna halin ko in kula dangane da hare-haren da ake kai wa jama'ar yankin su, ana kashe su ba tare da nuna wata damuwa ba. Sanarwar ƙungiyar wacce ke ɗauke da sa hannun kakakinta Emmanuel Yawe ta ce gwamnonin na koyi da halin da shugaban ƙasa ke nunawa na rashin damuwa da hare-haren da ake kai musu da kuma hallaka su. Yawe ya ce abin da jama'a ke gani daga shugabanni na nuna cewar sun damu da rayuwarsu ce kawai tare da ta iyalansu, amma ba na jama'ar da suke yi wa shugabanci ba. Sanarwar ta ce banda gwamnan jihar Borno Babagana Zulum, wanda ko da yaushe yake kan hanyar zuwa wajen jama'ar da yake yi wa shugabanci duk lokacin da aka kai musu hari, shugaban ƙasa Buhari tare da sauran gwamnonin arewacin Najeriya ba su damu da ziyarar waɗanda ibtila'i ya afka musu ba, ballantana masu jajanta musu. Yawo ya ƙara da cewa ƙungiyar ta gabatar da reshen wato rashin amincewarta da kuma fushinta dangane da abin da ta kira amincewa da ci gaba da kashe farar hula ba tare da ƙaƙƙautawa ba daga ɓangaren shugabanni. Ƙungiyar ta ce ko a ranar Lahadin nan 'yan bindiga sun halaka mutane 38 a ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna, kuma ba su ga dalilin da ya hana shugaban ƙasa Buhari da gwamnan jihar Malam Nasiru El Rufai ziyarar inda aka kai harin domin jajanta musu ba. To a nan ma an kashe magajin garin Idoso da ke ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna a yayin harin da 'yan bindiga suka kai a ranar Lahadi. Hakan na zuwa ne awanni 28 bayan kisan mutane 38 a faɗin jihar ta Kaduna da 'yan bindiga suka yi. Wani mazaunin ƙauyen Rahiya inda garin na Idoso yake ya shaida wa jaridar Daily Trust cewa akalla mutane 70 cikin 100 na al'ummar garin sun tsere. Yawancinsu sun nufi shalkwatar ƙaramar hukumar ta Giwa, a yayin da wasu ke tare da 'yan uwansu da abokan arziki a Zaria. An ce an kashe shi ne sa'ilin da ya fito neman ɗaukin jama'a yayin da 'yan bindiga suka yi wa garin tsinke. Jihar Kaduna da ke shiyar arewa maso yammacin Najeriya na cikin jihohin da suka fi fama da matsalar tsaro a Najeriya, inda 'yan bindiga ke kai hare-haren ƙauyuka suna satar mutane. Rahotanni daga jihar Nasarawa sun tabbatar da mutuwar mutane da dama a yayin wani rikici da ake zargin na makiyaya da manoma ne. Ko da yake wasu rahotanni na cewa an kashe kimanin mutum 45, rundunar 'yan sandan jihar ta shaida wa kafar yada labarai ta BBC Hausa cewa mutum bakwai ne suka mutu, sai kuma biyu da suka samu raunuka. Bayanan da BBC Hausa ta tattara sun bayyana cewa lamarin ya samo asali ne bayan tsintar gawar wani makiyayi a ƙauyen Gidan Washi da na ƙaramar hukumar Obi, wanda daga bisani 'yan uwansa suka buƙaci a ba su gawarsa domin yi masa jana'iza. Kwatsam daga baya sai muka samu labarin an kai hari a ƙauyen Lafiya da ke ƙaramar hukumar Lafiya da wani ƙauye mai suna Bayero a ƙaramar hukumar Obi, inda aka kashe mutane biyar.
Baki ɗaya dai mutum tara aka kashe jimlatan, kamar yadda mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ASP Rahman Nansa ya shaidawa manema labarai. Wasu bayanai sun ce rikici na makiyaya da manoma, wato rikicin na makiyaya da manoma ne, amma 'yan sanda sun ce ba a kammala bincike ba tukunna. To nan ma rundunar 'yan sandan jihar Kogi ta ce ta ceto mutum biyu da aka yi garkuwa da su akan titin Ajaokuta zuwa Itobe na jihar. Da yake jawabi ga manema labarai a ranar Litinin a birnin Lokoja, kakakin rundunar DSP William Ayam ya ce sun yi nasarar kuɓutar da mutanen ne bayan da jami'an su suka kai samame akan gungun wasu 'yan daba da ke addabar masu ababen hawa a yankin. A ranar 18 ga watan Disamba ne muka samu rahoton cewa wasu 'yan bindiga sun toshe hanyar NEPA da Askol da ke kan titin Itobe zuwa Ajaokuta, suna harbe-harbe tare da tsorata masu ababen hawa da zimmar aikata laifuffuka, a cewarsa. Nan take dakarunmu suka far musu, inda suka gudu zuwa cikin dazuzzuka. Hakan ta sa suka ceto mutum biyu ba tare da jin wani rauni ba. Gefe guda kuma, 'yan sanda da ke aiki a Injama sun kama wasu mutane biyu da ake zargi sun kware a satar shanu. An bayyana sunayen mutanen da Muhammadu Alhaji da Adamu Sule Juji. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya amince da biyan alawus alawus na wata guda ga dubban masu aikin sa kai da ke yaƙi da Boko Haram da suka haɗar da Civilian JTF da mafarauta a matsayin kyautar ƙarshen shekara. Gwamnan ya kuma haɗa da ma'aikatan tsaftar muhalli da ke ta aikin tsaftace wuraren da 'yan tada ƙayar bayan suka lalata kafin a sake gina su, da kuma masu tsaftar muhalli da ke aiki a cibiyoyin gwamnati da hukumomi. Gwamna Zulum ya sanar da wannan albishir ne a yayin wani taro a fadar gwamnatin jihar, sa'ilin da ya karɓi bakuncin shugabannin sassa daban-daban na masu aikin sa kai. Ya kuma yi musu godiya ta musamman saboda irin sadaukarwar da suka yi wajen kare jihar a rikicin da ta shafe shekara da shekaru tana fama da shi na Boko Haram. To dangane da wannan batu, an buƙaci Najeriya, wato an buƙaci 'yan Najeriya da su tsananta addu'o'in neman zaman lafiya da nufin kawo ƙarshen matsalar tsaron da ke addabar ƙasar nan a halin yanzu. Shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Yammacin Afirka, Sheikh Karibullahi Nasiru Kabara, shine ya yi wannan roƙo a yayin wani taron addu'o'i ga Najeriya wanda ya gudana a gidan Ƙadiriya da ke Kano. A cewar sa, ƙalubalen tsaron da Najeriya da sauran sassan duniya ke fuskanta a halin yanzu na da matuƙar tada hankali, don haka akwai buƙatar mutane su duƙufa wajen komawa ga mahalicci tare da neman gafararsa da kuma gujewa dukkanin nau'ukan fasikanci. Malamin addinin Musulunci ya buƙaci al'ummar musulmi da ke faɗin ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya da su ƙara ƙaimi wajen gudanar da addu'o'in samun zaman lafiya.
Da wadatar arziki. Kamar yadda kowa ya sani, shi zaman lafiya shine babban tushe na samun tabbatar komai. Idan babu zaman lafiya, to rayuwa ba za ta yiwu ba, harkar neman abinci ba za ta yiwu ba, harkar siyasa ba za ta yiwu ba, harkar kasuwanci ba zai yiwu ba, harkar noma ba za ta yiwu ba, hatta harkar ibadan ma tsayawa take. Domin sanda aka sami matsalar irin wannan, mun ga wani abun da a tarihi ba a taɓa ganinsa ba. Masallacinmu na jihar Kano sai da aka samu kwana 3 ba a iya sallah a ciki. Saboda haka zaman lafiya shine tushen tabbatar kowane abu a cikin ƙasa, shine matabbacin kwanciyar hankalin al'umma da kwanciyar hankalin 'yan ƙasa da kuma ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Idan babu shi, to komai tsayawa zai. Saboda haka mun haɗu mu roƙi Allah kan Allah ya tabbatar da ƙasar mu zaman lafiya, ya ba mu kwanciyar hankali, ya ba mu aminci da zaman lafiya. Shine abin da muka haɗu a kansa.
To a nan ma Majalisar Limaman Islama ta yankin Sahel a Afirka, Rabitatul Islam fil Biladis Sahel, ta kammala taro akan lamuran tsaro a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan, tare da ganawa ta musamman da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Tawagar malaman da ta kai mutane 50 ta yi zama na musamman na bita akan lamuran magance ƙalubalen tsaro da hukumar sirri ta Najeriya. Malaman, waɗanda suka hada da ƙwararru akan yaƙi da ta'addanci, sun nuna gamsuwa ga irin nasarar da aka samu ta bitar da za ta taimaka wajen cusa aƙida mai kyau ga matasa da kan tsinci kawunansu a ruɗin miyagun iri wajen aukawa cikin ta'addanci da sunan yada addinin Musulunci.
Shugaban majalisar Dr. Abubakar Walar daga ƙasar Chadi da sakatarenta Lakhamisi Bazaz daga Algeria sun cira wa ƙungiyar Izala hula domin yadda takan yi amfani da wa'azi da buɗe makarantu domin koyar da aƙidar Musulunci daga koyarwar magabata. Hakanan jagororin na Rabida ta Sahel sun nuna matuƙar farin ciki ga labarin aikin gina jami'a mai suna Assalam da ƙungiyar ta Izala ke yi a Hadeja a jihar Jigawa, baya ga kafa manyan kafafen yada labaru na wa'azantarwa irin su Manara TV da Manara Radio. A nan kuma rahotanni daga jihar Bauchi na tabbatar da mutuwar wasu mutane biyar sakamakon wani hadarin mota a ƙauyen Zalanga da ke kan hanyar Bauchi zuwa Darazau, kilomita 60 daga shalkwatar ƙaramar hukumar ta Darazau. Ƙarin wasu mutane biyar sun samu raunuka a yayin faruwar lamarin da daren Lahadin nan. Lamarin ya faru ne ƙasa da awanni 24 bayan mutuwar wasu mutane takwas, yawancinsu mata, a ƙauyen Guttukowa da ke ƙaramar hukumar da ke hanyar Das zuwa Bauchi. Bayanai sun ce motar da ke ɗauke da mutanen ce ta yi taho gama da wata motar dakon kaya. A nan kuma hukumar yaƙi da yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce ƙasar nan ta shiga zango na huɗu na annobar corona. Tana mai cewa an samu hauhawar masu kamuwa da cutar. Najeriya ta fuskanci karuwar kaso 500 cikin 100 na masu kamuwa da cutar cikin makonni 2 da suka wuce, wacce nau'ukan Delta da Omicron suka haddasa, a cewar wata sanarwa ta hukumar ta NDC, wato NCDC. Sanarwar da Dr. Ifedayo Adetifa ya sanya wa hannu ta ce zuwa ranar 19 ga watan Disambar da muke ciki, jimillar mutane 223,887 ne suka kamu da cutar, sa'an ta kashe mutum 2,985 a faɗin jihohin ƙasar nan 36 har ma da Abuja. Yanzu dai ƙasar nan na cikin zango na huɗu na annobar corona da gwamnatin tarayya ta hanyar kwamitin yaƙi da corona na shugaban ƙasa da ma'aikatar lafiya da ma NCDC da kuma abokan hulɗa na ƙara ƙaimi wajen faɗakar da 'yan Najeriya akan matakan da ya kamata su ɗauka domin daƙile cutar. Nau'in corona na Omicron ya karaɗe ƙasashe kusan 100 na duniya, inda ya fi addabar ƙasashen Turai, sai dai har yanzu ƙwararru ba su bayyana shi a matsayin mafi haɗari ba a cikin nau'ukan cutar. To nan shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa jirgin ƙasar da ke zirga-zirga tsakanin Kaduna da Abuja na samarwa gwamnatin tarayya kuɗin shiga na naira miliyan 300 a kowane wata, a cewar ministan sufurin Najeriya Rotimi Amaechi. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu, Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
So madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, ɗan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai dora, inda ministan sufuri Rotimi Amaechi ya ce jirgin ƙasa na Abuja zuwa Kaduna na samar wa gwamnatin tarayya kuɗin shiga akalla naira miliyan 300 a kowane wata. Da yake magana a cikin shirin Hard Copy na kafar yada labarai ta talabijin ɗin Channels, Mr. Amaechi ya ce ma'aikatarsa ta shiga sahun masu ciyar da tattalin arzikin Najeriya gaba. Yanzu haka muna gudanar da jirgin ƙasa na Legas zuwa Badin da kuɗin da ake samu daga jirgin Kaduna. A ƙarshe za mu biya gwamnati naira miliyan 100, a cewarsa. Ya ƙara da cewa nan gaba za su zuba tarago 16 a kan layin dogo na Badin da zumar haɓaka samun kuɗin shiga. A farkon shekarar nan, Amaechi ya ce gwamnati ta ciyo bashin kusan dala biliyan 2 domin gina layin dogo na Ibadan zuwa Lagos. A nan kuma, ofishin kula da lamuni na Najeriya ko Debt Management Office ya ce Najeriya ba ta taba ba kuma ba za ta taba ba jinginar da kadararta da sunan karɓar bashi daga China ko wata ƙasa. A hirar da manema labarai a ranar Asabar a Abuja, Darakta Janar na ofishin, Ms. Patience Oniha, ta yi bayani dalla-dalla cewa basussukan da Najeriya ta karɓo daga China babu batun jinginar da kadara a yarjejeniyar da aka kulla kafin karɓar su. A yanzu bashin da China ke bin Najeriya ya kai dala biliyan 3 da miliyan 590, wanda ya yi daidai da kaso 9.4 na dala biliyan 37 wato da miliyan 900 da ƙasashen duniya ke bin ƙasan nan. Kwanan baya ne wasu jaridun cikin gida suka ruwaito cewa ƙasashen Afirka da dama, ciki kuwa da Najeriya, na fuskantar barazanar rasa kadarorinsu matsawar suka gaza biyan China bashin da take bin su. To daga ƙetare kuma, rikici ya barke a tsakanin 'yan majalisar Ghana akan ƙoƙarin gwamnati na fara karɓar haraji daga masu hada-hadar kuɗaɗe ta wayar salula da ake shirin kada ƙuri'a a kansa. 'Yan majalisar dokoki na jam'iyyar NPP mai mulki da ta 'yan adawa ta jam'iyyar NDC sun baiwa hamata iska a lokacin da kakakin majalisar Joe Osei Owusu Ya tashi daga kujerarsa domin kaɗa tasa ƙuri'ar ta amincewa da ƙudurin. A lokacin da 'yan adawa suka yi yunkurin hana shi saboda majalisar ta sanar da su cewa shugaban majalisar ya zama ɗan ba ruwanmu a mataki irin wannan. A yayin da aka fara kada ƙuri'a ƙarƙashin wani ƙuduri na gaggawa, 'yan majalisa marasa rinjaye sun sha alwashin ba za su amince shugaban ya jefa ƙuri'arsa ba. Wani bidiyo da ya yi ta waɗari a shafukan sada zumunta ya nuna yadda 'yan majalisar suka yi ta baiwa hammata iska suna tsallakawa domin hana Mr. Osei Owusu zuwa wurin kada ƙuri'ar. An buɗe wa sojojin Isra'ila wuta a gabar yammacin kogin Jordan da ƙasarsu ta mamaye a lokacin da suke shirin ruguza gidan wasu 'yan uwa Falasɗinawa guda biyu da ake zargi da harbe wani Bayahude ɗan kama wuri zauna a makon da ya gabata. An ji ƙarar harbe-harbe a sa'ilin da sojoji suka shiga garin Silat al-Harithiya, ko da yake an ce babu wanda ya jikkata. An kama 'yan uwan ne bayan da aka harbe wani ɗalibi Bayahude mai suna Yahuda Diamantman a cikin motarsa a sa'ilin da yake shirin tafiya gida bayan tashi daga makaranta kusa da birnin Nablus. Dama dai sojin Isra'ila sun saba rusa gidajen Falasɗinawan da ake zargi da kai hare-haren ta'addanci. Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta fice daga gasar Europa bayan da hukumar UEFA ta yanke hukuncin cewa ta yi asarar wasanta na da Rennes da aka ɗage a baya. An dai ɗage wasa tsakanin Tottenham da Rennes na ranar 9 ga watan Disamba sakamakon ɓullar annobar corona a ƙungiyar da ke arewacin birnin London bayan da gwaji ya tabbatar 'yan wasanta 13 sun harbu da cutar. A hukuncin da ta yanke, hukumar ta UEFA ta ce ba za a sake wasan ba, kana ta miƙa batun ga kwamitin da ke kula da dokokinta. Kwamitin ya yanke hukuncin cewa an baiwa Rennes nasarar ci 3-0 kuma ita ce ke kan gaba a rukunin nasu. Vitesse na biye mata, kana Tottenham ke matsayi na uku. A wata sanarwa, Tottenham ta caccaki hukuncin na UEFA, sai dai ta ce ya zame mata dole ta karɓi hakan. Ta komai da hankali a sauran wasannin da suka rage mata a gasar da take ciki. Gasar Kofin Duniya a duk bayan shekaru biyu za ta samar da fam biliyan 4 da miliyan 400 fiye da kuɗin da ake samu a duk bayan shekaru 4, in ji Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Duniya, FIFA. FIFA na fatan kawo sauyi domin sauƙaƙawa wasannin tamaula da ake yi a duk shekara-shekara. An gayyaci dukkanin mambobin hukumar su 211 domin tattaunawa da Arsene Wenger da aka baiwa wuƙa da nama wajen bunƙasa wasannin gasar cin kofin duniya. To sai dai kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai da ta kudancin Amurka na adawa da wannan tsari. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka, CAF, ta goyi bayan wannan sabon shirin da ake son cimma. An sanar da wakilan cewar kuɗin da za a samu a kallon wasannin da na baiwa kafafen yada labarai damar kwarmata gasar da kamfanoni da ke tallata wasanni, idan za a yi duk bayan shekara biyu za a iya samun kuɗin shiga daga fam biliyan 5 da miliyan 300 da ake samu a baya zuwa fam biliyan 8 da miliyan 600 da ƙasashe 48 za su fafata daga kakar shekarar 2026. Wacce da haka muka kawo ƙarshen muka kammala shirin na labaran Channels. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.